Lalle tun da nake ba a taɓa rena min da hankali ba irin yau. Gashi nan saboda rashin samun kyakkyawan masauki, abokanan hulɗa ta sun ka zo daga ƙasar Turai sun koma. A ce duk girman garin Gusau babu wurin saukar da baƙi na kashe kunya.
To idan wannan ne, kwantar da hankalinka, Malam Jalo, domin kuwa nesa ta zo kusa a ɓangaren wajen saukar da baƙi, wato Dalma Luxury Apartment. Waje ne da aka tsara shi tsarin gaskiya, wanda idan kana ciki sai ka ce kana ƙasar Turai. Wuri ne da aka tanadi ababen more rayuwa, kama tun daga DSTV, akwai WiFi network, ga kicin na tafi da gidanka, wanda duk abun da ake buƙata na more rayuwa akwai shi a ciki. Ga air condition, kuma an samar da ingantaccen tsaro awa 24, ba wani haufi. A Dalma Luxury Apartment akwai ingantaccen wutar lantarki da ba ta katsewa kimanin awa 24. Dalma Luxury Apartment mazauninmu yana nan number 1 Darman Gusau Street, bayan asibitin mata da ƙananan yara King Fahad da ke Samarun Gusau, jihar Zamfara. Domin ƙarin bayani a tuntuɓe mu ta lambobin waya kamar haka: 07071052334 ko kuma 07014142045 ko kuma 08092651107. Dalma Luxury Apartment, masaukin baƙi da baya da na biyu.
Yau a wannan rana, ranar Asabar, 2 ga watan 6, na buɗe wannan wuri da fatar Allah ya sa alheri, Allah ya tsare, Allah ya tabbatar da alherin da ke ciki.
Ya ba mu zaman lafiya. Yadda kowa ya zo wurin nan, Ubangiji Allah ya mai da shi lafiya. Ina mai matuƙar godiya, ina mai matuƙar godiya. Ina shaida ma kuma mai girma gwamna, ire-irenmu suna nan waɗanda za su shigo su yi irin waɗannan investments ɗin. Akwai wasu daga Najeriya, wasu kuma daga waje. Insha Allah za mu haɗa hannu mu taya shi mu nemi nasarar da za mu samu a nan. Kuma muna roƙon waɗannan mutane da ke damun jihar nan, don Allah don Annabi, in masu ji ne, to don Allah ya kamata su mai da wuƙaƙensu, su dawo su yi biyayya, a kawo zaman lafiya a wannan ƙasa, a kawo wannan zaman lafiya a wannan jiha. Allah ya ba mu shi. Allah ya ƙara ɗaukaka ka, Your Excellency. Allah ya ƙara ɗaukaka jihar Zamfara. Na gode ƙwarai, na gode.
Opening of this magnificent Darma Luxury Apartment. This momentous occasion marks a significant milestone in our state continued growth and development in the tourism and hospitality sector. The establishment of this luxury apartment not only represents a new chapter in our state economic landscape, but also underscore our commitment to providing world-class accommodations and services to our visitors. As we gather here today, we are not just celebrating the opening of a building, but the beginning of a new era of opportunities for our state and its people. I would like to extend my heartfelt congratulations to the visionary entrepreneur and investor behind this project, Darman Gusau, who have demonstrated their confidence and belief in the potential of Zamfara State as a premier destination for business and leisure travelers. Your dedication, patriotism, and hard work have brought us to this moment.
I am confident that this apartment will set a new standard of excellence in the hospitality industry in our dear state. As the Commissioner of Commerce, I am proud to witness this growth of our state tourism sector and the positive impact it will have on our economy and community. This luxury apartment is not just a place to stay. It is a symbol of our state potential and showcase of our hospitality. I urge all our guests and visitors to experience the beauty and rich cultural heritage of Zamfara State and to support our local businesses and attractions. Together, we can build a vibrant and sustainable tourism industry that benefits our people and enhances our reputation on the national and international stage. Your Excellency, your presence at this occasion has demonstrated the government's commitment in promoting the hospitality industry. We thank you most sincerely, Your Excellency, for this wonderful gesture. Finally, I wish to once again congratulate the proprietor in making this luxury apartment a reality, and I look forward to seeing the positive impact it will have on our state economy and tourism sector. Thank you all for being a part of this special occasion, and I wish this apartment great success in the years to come.
Zan amfani da wannan dama na ƙara godiya ga Allah Maɗaukin Sarki da ya kawo mu wannan rana wanda kaina na zo na buɗe wannan hotel wanda ɗan uwanmu Muktar Darma ya gina don kawo ci gaban al'umma a wannan jiha tamu mai ɗimbin albarka. Kamar da na ce, zan yi godiya ga mutane biyu da are prominent, ba wai sauran su ma ba su yi ba, akwai da yawa wanda suke yi, amma dai akwai yayan mai Injiniya Abu Magaji, wanda shi ma yana cikin wannan layi na hotel da kuma wasu kamfuna da ya yi a wannan gari namu don kawo ci gaban al'umma da kuma rage yawan masu zaman banza, yadda ake cewa a gari, ya zamanto suna da aikin yi da makamantansu. Akwai ƙaninmu Hamisu Hamsto, wanda shi ma kun san irin gudunmawar da yake bayarwa ta ɗaukar ma'aikata a kamfanonin da yake da su ɗimbin albarka. Wanda zan ce kusan wa'annan group ɗin da ni kaina, dan ni ma ɗan business ne, kuma kowa ya san fertilizer Zam Agro da muke da shi, da Azuma Water, da Block Industry da makamantansu, da gidan shinkafa, wanda duk mun yi shi ne saboda kishin al'umma, yadda za mu taimaka al'umma ya zamanto mutane suna da aiki. Saboda haka ina kira ga sauran 'yan Zamfara masu kishin Zamfara da don Allah su zo gida su buɗe irin wa'annan kamfanoni, wanda shi ne zai taimaka wajen ci gaban al'umma da ci gaba a wannan jiha tamu da rage talauci ma da makamantansu. Saboda ina kira ga duk wani mai kishi, don Allah a zo gida a buɗe irin wa'annan inda za a samu ayyukan yi a cikin wannan jiha tamu. Irin wannan abubuwan yana da muhimmanci a gare mu ga kuma jihar baki ɗaya, don kusan duk irin matsalolin da muke fuskanta da yawa saboda rashin aikin yi ne. Ga yaranmu nan matasa, ga mata nan ba sana'a, dole ne a samar musu hanyoyi Da za su dogara da kansu, su ciyar da kansu, su zama mutanen ƙwarai wanda al'umma za ta yi alfahari da su. Kamar yanzu cikin irin shirye-shiryen da muke na gwamnati, kwana-kwanan nan akwai tallafi wanda gwamnati za ta ba matasa da mata, insha Allah. Kuma in lokacin ya yi, za mu sanar da al'umma, kuma kowane local government za ta samu ɗimbin kuɗaɗe da makamantansu wanda yaranmu matasa da mata za su samu aikin yi su kuma dogara da kansu, insha Allah. Saboda haka ina ƙara godiya ga Muktar Darman Gusau da wannan huɓɓasa da ya yi, ya zo gida. Maimakon ya tsaya Abuja ya buɗe hotel in zai samu kuɗi da yawa, sai ya ga ya kamata cewa dai ya samu kaɗan mai albarka. Saboda idan ka duba, in a Abuja ne ya wannan gidan, abin da zai rinka caji zai kusan sau huɗu abin da zai, in Abuja ne, kuɗaɗen da zai samu a kowane ɗaki to kusan sai ya ninka ninkin ba ninki. Amma nan, saboda ganin irin yadda rayuwar tamu take, abin da zai samu ba zai samu yadda zai samu a Abuja ba. Haka shi kan shi injiniya, duk irin abubuwan da muke fuskanta kenan. To amma in ka duba har ga Allah, lada kuma da za ka samu a nan ya fi wancan kuɗin da za ka samu. Sai ka samu kalilan, sai Allah ya albarkace shi. Sai ka samu mai yawan, sai Allah ya ɗauke masu albarka. Shi yasa kullum mukan ce a ƙoƙari a kwatanta gaskiya, kuma a yadda da Ubangiji shi yake yi, ba kowa ba. Ba wanda ya isa azurta ka sai Allah, ba kuma wanda ya isa ya talauta ka sai Allah. Saboda haka muna godiya, kuma ina ƙara kira ga duk wani wanda yake kishin Zamfara ya zo ya yi irin wannan ayyukan da ake yi. Shine ci gabanmu, shine kwanciyar hankalinmu da makamantansu. Sai dai na gaya ma shi Darma cewa to ka san gwamnati tana ɗaukar haraji, saboda haka mu ma gwamnati za mu taimaka mashi mu tabbatar da cewa baƙinmu mun kawo su nan kuma mun biya shi, amma kuma shi ma zai biya haraji. Kuma in ya biya, kuna da gani a ƙasa, ba za mu ɗauke mu sa a jihunmu ba ne ba, za mu yi ne don al'umma su amfana. Muna son mu mai da jihar Zamfara babban birni yadda mu ma za mu rinka alfahari cewa mu 'yan Zamfara ne, mu 'yan Gusau ne. Wannan shine babban burinmu, kuma da ikon Allah da haɗin kan da kuke bamu, in Allah da za mu ci mu wannan gaba. Muna ƙara roƙonku ƙara haƙuri. Wato shi gyara yana da wahala, ɓanna ga misali, ina so in yi ɓanna a cikin minti 30 zan saukar da gidajen nan duka, ba haka ba ne? Grader kawai zan kawo in sa in ture, an gama. Amma na ce kamar yanzu a ce miliyan 10 ya gina gidan nan, na ce mashi zan baka miliyan 100, amma ina son ka gina min shi a cikin sati ɗaya, zai yiwu? To bambancin ɓanna da gyara kenan. Saboda haka mu Allah ya sani gyara muka zo yi, ceton al'umma muka zo yi. Saboda haka abu ne mai wahala, amma idan aka jure aka yi haƙuri, to kamar gobe ne insha Allah. Saboda haka ina ƙara godiya. Allah ya sa albarka a cikin wannan business. Allah ya kaɗe duk wata fitina a cikin wannan business da aka yi. Jama'a, assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, Ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV. Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.